Tunda mutane ne kamar su, ba za su gaya musu Allah ya ce su yadda ba. To wa suke so a turo? Mala'ika. Allah ya ce na turo mala'ika, za ku iya koyi da shi? In aka turo mala'ika, baya ci, baya sha, baya aure, baya gajiya, aka ce yi koyi da shi, iqtadi bihi. Kai kana ci, shi baya ci. Kai kana sha, shi baya sha. Kai kana aure, shi baya aure. Kai kana gajiya, shi baya gajiya. Kai kana bacci, shi baya bacci. Kuma shine annabinka, da shi zaka yi koyi. Walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzaru. Law qalu laula unzila alaihi malak. Wa ina ma mala'ika aka aiko, amma za a aiko mana mutum irin mu. To dan mutum an turo mutum, ba akwai wanda ya fi a cikin mutane, akwai ɗaya ya fi miliyan ba. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Da haka Allah ta'ala ce rusulan mubashshirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi ala hujjatun ba'da rusul. Manzanni ne masu daraja, masu kima, masu girma, a cikin mutane suke, amma Allah ya fifita, sun fi kowa daraja. Kuma a cikin su biyar sun fi daraja, a cikin su biyu sun fi daraja, a cikin su ɗaya ya fi daraja, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan kiyasin ba karɓaɓɓe ba ne. Wani zai kafa hujja ne da shekaru. In kai masa wa'azi zai ce yaro ne fa, shikenan yaro ba zai babba wa'azi ba. Ko a ce mace ce fa, mace ba za ta yi namiji wa'azi ba. Ko a ce talaka ne, to talaka ba zai wa mai kuɗi wa'azi ba. Ko a ce almajiri ne, almajiri ba zai gaya malami gaskiya ba. Ko a ce ba ɗan gari ba ne, to ɗan gari ba zai gaya wa ɗan gari, wanda ba ɗan gari ba zai gaya ɗan gari gaskiya ba. Ko a ce ba ɗan ƙungiyar mu ba ne, shikenan gaskiya iya ƙungiyar ka ta tsaya. Wanda ya faɗi gaskiya, ko ka tabbatar gaskiya cikin baya ƙungiyar ka, sai ka ƙi karɓa. Ko ka tabbatar gaskiya ce amma wanda ya faɗa ba ɗariƙa kuɗi ba, sai ka ƙi karɓa. Ita gaskiya ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da ƙungiya, ba ta da ɗariƙa. Ta Allah ce kawai. Inda ka gaskiya ka karɓe ta kawai. Saboda haka kafa hujja cewa ba za a bi mutum, da suka ga wannan hujja ba ta yi ba, sai suka ce lola nuzila hazal qur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Wai a babu dama mu zaɓi annabin. Su suna ga addini ma sai an bar dimokuraɗiyya, sai an tsaya takara, a ce dan ga takara, dan ga mai takara annabi, ga mai takara annabi, a zo a jefa ƙuri'a. Allah ya ce ban yadda ba, ni kawai ni zan zaɓa. Allahu yastafi min mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓa a cikin mutane manzanni, a cikin mala'iku ma ya zaɓi manzanni. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Allah ce ni nake halitta kuma ni nake zaɓi. Sai ya fifita wani gari akan wani gari. Duk garuruwa ne, amma Maka da Madina ka haɗa ta da ko ina? Duk ɗakuna ne, amma ka haɗa ɗakin Allah da wani ɗaki? A'a. To saboda haka a ƙasa ma Allah ya fifita wasu ƙasar tafi wata ƙasar, wani mutumin ya fi wani mutum, wani dutse yanzu da gwal da waye da duk dutsuna da duk ƙarafa ne, amma ka haɗa gwal da ƙarfe? Ko ka haɗa diamond da dutse? Dukkan su duwatsu ne, amma wancan dutse ya fi tsada, wancan ƙarfen ya fi wancan ƙarfen tsada. Duk mutane ne, amma wancan mutumin ya fi daraja. To haka Allah ta'ala yake fifita. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. To shine malai ya ce wannan ba hujja bace kace ba zan bi shi ba saboda mutum ne, ko ba zan bi shi ba saboda yaro ne, ko saboda tsoho ne, ko saboda mace ce, ko saboda almajiri ne, ko saboda talaka ne, ko saboda ba shi da shi, ko ba ɗan gari ba ne, ko baƙo ne, ko ba ƙabilan mu ɗaya ba, ko ba yaran mu ɗaya ba, ko ba jinsin mu ɗaya ba, ko ba arzikin mu ɗaya ba, ko ba gidan mu ɗaya ba, ko ba ɗariƙan mu ɗaya ba, ko ba ƙungiyar mu ɗaya ba. Duk ba hujja bace wannan. Kawai kaga gaskiya ka ɗauka. Khuzul haqqa la yadurruka min ayyi wa'in kharaj. Fanzur ila zatil qawli la min qa'il wal haqqu maqbul walau min jahil. Ka faɗi me, ka kalli me aka faɗa, ba wa ya faɗa ba. Idan abin da aka faɗa daidai ne, ka ce wannan daidai ne. Ka duba irin abin da Yahudu suka wa Allah, ka duba abin da suka yi wa Allah, amma da Allah ya tashi musu hukunci sai da ya faɗi ya ce wa minhum man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'im. A cikin Yahudu, duk da Allah ya la'ance su, ya tsine musu a harshen Annabi Dawud da Annabi Isa ɗan Maryam, amma Allah ta'ala ya ce a cikinsu akwai masu amana da za ka ba shi malala gashin tinkiya zai dawo maka da ita. Ba Yahude ne, amma kuka yi mu'amala da shi ya karɓi kuɗinka, malala gashin tinkiya, kin ɗarin ba iyaka, zai dawo maka da shi, yu'addihi ilaika. Wa minhum, amma a cikinsu akwai wanda in ka yadda kwabo ya haɗa ka da shi, dinari ɗaya haɗa ka da shi, naira ɗaya ta haɗa ka da shi, dala ɗaya ta haɗa ka, riyal ɗaya haɗa ka da shi, to ba zai da illa ma dumta alaihi qa'ima, sai kun tafi kotu.
Kaga da Allah sai ya ce dukkan su mutane mai, amma sai Allah ya ware ya ce akwai masu amana, akwai marasa amana. Duk da ba mutanen arziki bane, amma da yake suna da abin da za a faɗa, sai da Allah ya faɗa. Yanzu za ka ga wasu Yahudawan a mu'amalar kuɗi ba sa cuta, saboda suna son ka dawo gobe. Za su baka mai quality, mai inganci, mai kyau, su cika ma alkawari, su riƙe maka amana, su yi maka mai quality, su yi maka mai inganci. Akalla ka ce nasu yafi kyau, kuma ka ce nasu yafi quality, ka zama customer su, ka zama mai musu tallama baka sani ba. To shine Allah ta'ala ya ce to wannan shine athaniyata asharata inkarul qiyas sahih. Inkari kuma na qiyasi ingantacce. Sun yi kafa hujja da qiyasi mara inganci, amma an ka musu qiyasi mai inganci sai su ki karɓa. Wal jami'u li haza, wanda ya hada da wannan, wa ma qablahu, da abin da ya gabace shi. Me ya fa jawo wannan? Adam fahimul jami'i wal fariqi. Abin da ya ja musu rashin sanin abin da yake hada abu da abin da yake raba abu. Dole ka san gaskiya da kamatta, ƙarya da kamatta, ƙarya da ‘'ya'yanta da jikokinta da shaƙiƙanta da li'abbanta da shaƙiƙanta da al'ummanta, duk sunansu ƙarya. Gaskiya da ‘'ya'yanta da jikokinta da shaƙiƙanta da li'abbanta da ummanta gaskiya ce. Gaskiya da duk abin da ke jikin gaskiya gaskiya ne. Ƙarya da duk abin da ke jikin ƙarya ƙarya ne. Abin da ya kama da ƙarya ƙarya ne, abin da ya kama da gaskiya gaskiya ne. Shine ƙiyasi ingantacce. A ƙiyasta abu da asalinsa da mai kama da shi ta kowace fuska, su yi kama ta kowace fuska. In an ce azzaidu kal asad, sai a ce fi shaja'ati, wa zaidu kal bahar, sai a ce fil ƙarami. Yayi kama da teku, sai a ce a wurin kyauta. Yayi kama da zaki, sai a ce a wajen jarumta. An ɗauko almushabbahu da almushabbahu bihi da adatu tashbih da wajhu shabahi. Wane yayi kama da wane a ina? Sai a ce a tsawo, ko a fari, ko a baki, ko a hali, ko a kaza. Sai an samu fuskar da suka yi kama. Shine asalin kiyasi, shine asalin tashbihi. Saboda haka su ba su da ma'aunin da za su gane gaskiya da shaƙiƙanta, balle su gane ƙarya da li'abbanta. Saboda haka sai su cakuɗa ƙarya da gaskiya da gangan. Yu'minuna bil batili wa yakfuruna billah. Su imani da ƙarya. Allah ya ce la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan aya ta tabbatar da abu ɗaya, ta kore abu ɗaya. Ta tabbatar da tauhidin kaɗai ta Allah da bauta, kuma ta kore shirka. To sai suka yadda da shirkan kuma suke faɗa da tauhidi. Sun akasta me? La ilaha illallah. Su suna yin shirka, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya zo musu da tauhidi. Tunda sun ce suna Allah ne, me ya kamata su yi? Su karɓi tauhidi, su watsar da shirka. Sai suka ci gaba da yin shirkar, da kare shirkar, da yaɗa shirkar, kuma suka ci gaba da faɗa da mai tauhidin, da mai yaɗa tauhidin, da mai kare tauhidin. Haka lokacin da aka fito Badar, ga mutum 313 suna kare tauhidi, ga mutum 1000 suna kare shirka. Kana ga Allah zai ba mutum 1000 da suke kare shirka nasara akan mutum 313 da suke kare tauhidi? Allah ba zai ba su nasara ba. Tauhidi ne irin jayi shirka. Manufar da ta sa aka fito din don su kare la ilaha illallah, su kuma manufarsu su ruguje la ilaha illallah. Shi yasa Annabi alaihi salatu ya daga ya ce, ya Allah, in an kashe wannan ba mai bauta ma a bayan ƙasa. In ka bari aka kashe waɗannan sahabban 313, su ne za su je su yaɗa musulunci, kowa ma daina musulunci. To yaƙin farko an fara karya musulunci. Kaga daga nan wani zuciyarsa za ta karye. Ta Allah ka ba su, yana addu'a har mayafin jikinsa yana faɗuwa. Abubakar yana cewa ya ishe ka haka ya Rasulullah, ya ishe ka haka, Allah ya ji abin da ka faɗa, ya ji addu'ar. Shi ya fi Abubakar sanin Allah ai. Wannan nacin shi Allah yake so, wannan dagewar shi Allah yake so, wannan kwaɗayin shi fa Allah abin da yake so ku nuna ko ba kowa bane, shi ne kowa, shi ne komai. So sai nuna muku kowa da komai shi ya isa. Abin da Allah yake so kenan. Kaka kuskura ka niwa Allah kai wani ne, ka nuna kai ba kowa bane, ka kankan da kanka, kulakantar da ka zubar da kanka, amma a gaban Allah to Allah sai nuna maka ya isa. Amma an ka fara ji na yi ibada, ni wane ne, ko ni dan wane ne, ko ni dan ƙungiya, ko dan gari wane ne, ko mun isa, Allah ba nuna masa wannan, sai ya ruguje ka kowa ya kai. Ko kaka ka dan jona ba a ranka, Allah sai ya goge shi. Wa yawma hunainin id a'jabatkum kasaratukum, ni Allah ya ce falam tuguni ankum shay'a.
Allah ya ce a ranar Hunaini ba ku yi nasara ba. Kun sa abin da ya faru? Id a'jabatkum kathratukum, yawan ku ne ya burge ku. To da can sahabbai duk sanda suka fito yaƙi, sai ka tarar a Uhudu sahabbai su ne 300, 700 kai, kafirai 3,000. A Badar su 300 da yan kai, su kuma su 1000. Kaga kowanne an fi musulmi yawa. Nan an ninka su sau uku, nan ma an ninka su sau uku. Amma da aka zo yaƙin Hunaini, musulmin sun ninka kafiran su kusan 10. Kamar musulmi sun zo 10,000, to su kafir ba su 2,000 ba. Ya ce a yau ai ko da ba ma sai an yi wata addu'a mai yau, ai waɗannan gama za mu da su. Allah ya ce tab, Allah sai an goge muku, sai an ƙara muku tarbiyya. In a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a. Duk yawan nan da ya baku mamaki, Allah ya ce bata tsinana muku komai ba. Wa daqat alaikum al-ardu bima rahabat. Ƙasan nan duk da faɗinta sai da ta yi muku kunci. Thumma wallaitum mudbirina. Sannan kuka ranta da gudu. Suka bar manzo Allah shi kadai a tsaye. Shi kadai a tsaye yana anan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Wai saboda kan ma a ga ko ya gudu ko ya ɓuya, a'a, sai ki gaya wa duniya ni ne bagani nan, ni ne Muhammadu dan Abdullahi, ni ne jikan Abdul Muttalib, ko ba da ƙarya nake ba. Sai da ya ce wa wani sahabi, kwalla musu kira ka ce su dawo. To kwaranta da gudu, wani ya ga wani, sai aka ce ku dawo, annabi yana kiran ku, sai birki. Dama in shugaba bai tafi ba, ba wanda za kuma ina za ka? Annabi yana guri, kai ka koma gida, to me za ka yi? Annabi sallallahu yana filin daga, kai ka koma gida? Ai sai suka ja birki. Dama jarabawa ce, dama gwaji ne daga Allah ya cire musu wannan yawan da suka ji. Sai suka ja birki, sai suka dawo, sai nasara. Yanzu an dawo da cewa fa an san ashe ba yawa ba ne, ƙarfin Allah ne. Walam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasul. Sai kuma Allah ya kawo nutsuwa, sai kuma aka yi nasara. To da shi ma shugaban nasu na Hunainin cewa to yau fa na san bana so ku gudu. Aka ce me ke hana mutum gudu in ba imani ba? Ya ce a fito da dukiyarsa, a fito da yayansa, a fito da matarsa. In ka gudu ina za ka? Duk kuɗaɗen suka fito da su filin daga, duk matan suka fito da filin daga, duk awakinsu da shanunsu da raƙumansu duk sun fito da su filin daga. Yace an yi haka duk wanda ya gudu ya koma gida zai tarar babu komai. To ko dan ka tsara matarka tana filin daga, ‘'ya'yanka suna filin daga, dukiyarka tana filin daga, shanunka da awakinka da tumakinka da raƙumanka suna filin daga, in ka gudu wurin wa zaka? To ai wannan muguwar dabara da ya musu kenan. Shi yasa da aka yi nasara aka kore su, aka samu ganima mai yawa. Dole mutum yana ganin matar zai tsallake, yana ganin ɗan zai tsallake, yana ganin shanun da awakin da tumakin zai tsallake, ranta da gudu. Sai ga nasara ta zo. To abinda Allah yake.